Babanki ne?
Me ke tafa da ku?
Daman wannan yarinya ce na kawo ta, ina so na sata a makarantar nan.
A gaskiya ba zai yiwu ba, ba za ta samu shiga ba. Dalili kuwa zangon ɗaukan yara a makaranta ya wuce.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana. Idan na faɗa maka halin da muke ciki sai ka tausaya mana.
Ito, yanzu dai ba wani ɓoye-ɓoye, sai dai a shigar da ita ta taga.
Taga?
Kwarai kuwa.
To ni ko ta ina ne a shigar da ita idan har ba za ta ji ciwo ba fa?
Ai ba wani magana jin ciwo, sai dai.
Sai dai me?
Za ki biya ₦10,000 kuɗin admission.
To amma ni kuma Malam Habu ya faɗa mani, ya ce ilimin firamare kyauta ne, amma kai kuma sai na ji.
Nan ba makarantar Malam Habu ba ce. In za ki biya ₦10,000 ki biya, in ba za ki biya ba ki ɗauki yarinyar ki ga hanya ku fita.
Na biya kuɗin wuta last time, yaran ku sun je sun karɓa hannun matata, amma kuma jiya an je an yanke mun wuta. Shine na zo har ofis in ji inda wani sabon tsari da kuka fito da shi gara mu sani.
Dan Allah ka yi haƙuri, ba da masaniya ta hakan ta faru ba, amma ni zan bibi maganar in ji amma aka yi hakan ta faru, kuma na ji su waye masu ka aikata haka. Rekod dai baya ƙarya, tun da gashi littafi ya nuna cewa ku ne kuka yi aiki a wajen, so sai ku faɗa mini abin da kuka yi da kuɗin. Tun da gashi kuɗin bai reflecting a jikin bill ba.
Oga, Idi ne ya karɓi kuɗin, to shine muka.
Kuka karɓa kuka raba kuka je kuka kashe ko?
To ya ce a karɓi kuɗin, ba kai ka ce a je a karɓa ba?
Look, wannan ni duk bata shafe ni ba. Amma ku saurara ku ji abu da zan gaya muku. Da farko dai sai ku amsa query akan wannan abin da kuka aikata. Sannan kuma duk inda kuɗinsa yake ku je ku nemo ku dawo da shi a sa masa account ɗinsa. Dan duk inda wayarsa kuka san take nan ma ku ɗauko ba tare da ɓata lokaci ba a je a mayar masa da wutar gidansa. Ba zan yarda da wannan ba.
Afile! Afile! Patatuwas! Patatuwas dankalin turawa kenan. In za ku gwada tuwas!
Malam, me ke faruwa ne?
Wallahi darasi ake koya musu ko kaga sun tsaya suna wasa.
Darasi kuma? Amma na ji suna faɗin wani abu wanda yake ba daidai ba.
Turancin na ne ba daidai ba? Turancin na patatuwas ba nake ga fata dankalin tura ƙarya nake yi?
Yanzu na shiga aji na tarar da sabon malamin nan ɗan Bala. Yana ta shirme a gaban ɗalibai, kwata-kwata ba abin da ya sani.
Ka gama Nura, ba na son abin da zai jawo min matsala. Ko ka faɗa min ma babu wani abin da zan iya yi. Babban yaron shugaban ƙaramar hukuma ne, shi ya ba shi ofa da kansa. Godiya nake Ramatu. Kin dai sa min nama da yawa ko?
Sosai ma ranka shi daɗe. Dama cewa na bari in maza in ɗauko maka naka. Don yaran nan sun dirarwa abincin nan sai ka ce fari.
Abinci zaki zuba min.
Ba kya ganin abincin ya ƙare ne?
To magana gaskiya, wannan tsarin da kuka kawo na mita mai katin nan ba mu goyon baya ko ba masu a yi. Saboda idan mutum ya tashi kawai sai dai ya je banki ya sai kati ko ya zo wajen mu ya sai kati, mu shi kenan babu wani abun da za mu iya rage zafi, babu abun da za mu iya samu kenan.
Wai yanzu me kake so a yi?
Duk mutumin da ya zo yana buƙatar mita mai kati za mu bashi, wanda kuma bai buƙata sai ya ci gaba da yanda ake yi tun da can. Mu kamar mu ci gaba da cin abincinmu, idan muka gama wawarowa muka farauto abin da muka farauto sai mu zo mu dunkulo ma dunkuli mai ƙarfi sai mu manna.
Wannan ba tsari na ba ne. A da can baya ban yi ba. Yanzu ba na yi. Allah ya sani billahi lazi a gaba ma ba zan yi ba.
Ba na gaya miki ba ki ƙara zuwa ma ajin baki da littafi? Tashi ki je ki amso, idan kuma ba su baki ba ki ƙara zuwa mu aji. I go out, leave my class.
Sani Bintu.
Dadi, mutuwa zan yi.
Sani kin ji? Allah zai baki sauƙi, za ki samu lafiya insha Allah. Ai zuwa ƙarshen wata yayi nisa akwai matsala Alhaji. Wallahi na gaya maka yarinyar waje na ce fa babu lafiya.
Yallaɓai, duk kai kake ɗora wa kanka abin da ke damunka. Ai kana da hanyar samun kuɗin da ya fi kuɗin maganin 'yarka.
Malam Adamu, ta yaya kenan fa?
Yara za ka tura su je su disconnection. Daga nan zuwa azahar za ga abin da su farauto ma.
Dan Allah Adamu ba na son irin waɗannan maganganun naka. Wallahi gara na mutu a cikin masifa akan na aikata abin da kake so na je na yi.
Kuma yaya ta Alawiya ta ce ta biya kuɗin komai da komai a hannunka tintini.
Ni ta ce ta baya kuɗin komai a hannuna? Ni fa yarinyar nan, matsalar yarinyar nan Bintalo ta ishe ni. Kullum da sabuwar matsala take zuwa mu. Ni ina nadamar ba ta gurbin karatu ma.
Dan Allah dan Annabi malam, ka yi haƙuri.
Kaga.
Ka taimaka mana saboda wannan yarinyar da ƙyar muka samu ta fara wannan karatu.
Kaga, ba na son roƙo. In bara kake yi, tashi ka tafi bakin danja.
Kai malam, kai ka gaya mun wannan maganar mana.
Dawo lafiya.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na masa mutumin nan ya bar reshen nan, sai an tura shi ƙauye. Ko? Wallahi sai kowa ya huta da matsiyaci.
Dan Allah dan Annabi taimaka min za ka yi.
Akwai wani abokina akwai kuɗi a hannunsa. Sai in mar magana, ka bashi jinginan mota, ya ɗauki ₦50,000 ya baka. Idan ka da masa da aka yi albashi, ka da masa da kuɗinsa, sai ɗauki motarka ya baka.
Kaga malam, abin da nake so da kai, kar mu zauna ɓata lokaci. Ka kawo wani abu, idan ya so mu tafi mu barka, ka ci gaba da shan wutar ka, shine kawai.
In dai dan ba da wani abu ne wanda ba zai shiga aljihun ma'aikatarku ba, to ba zan bayar ba. Sai dai in yanke wutar za ku yi, ku yanke.
Ba wani bayani da za ku yi mu. Yanzu ba abin takaici ba ne a gari yadda ake ta magana ana tsace irin halayyar da kuke yi. Yanzu kowa sai ya je ya san irin amsar da zai bayar, meye dalilin da ya sa yake karɓar cin hanci daga hannun jama'ar gari.
Binta Kabiru, ina kuɗin PTA ɗinki?
Allah dan Annabi ki haƙuri, gobe zan zo da shi.
Cewa ne ki je ki anso kuɗi. Ban ce ki sa ki ban haƙuri ba. Oya. Go out, ki anso kuɗi.
Na ba na son dinga zuwa baran nan, na fi son dinga zuwa makaranta.
Ya haƙuri kin ji? Muhimmancin bara nan ya fi muhimmancin zuwan ki karatu. Da wannan bara fa muke cin abinci.
Allahu akbar. Kuma har da kuɗi haka da yawa Ibrahim. Na gode, Allah saka da alheri. Ibrahim, Allah ya maka albarka, Allah ya ji kan iyayenka. To yanzu a halin yanzu a ce a samo wannan kuɗin ai abu ne ba ƙaramar matsala ba ce gaskiya likita. Amma dai a taimaka a fara aikin, in ya so kafin lokacin za a samo su.
Alhaji Mala, sanin kanka ne fa ka san wannan private hospital su haka tsare-tsaren su yake ba.
To amma duk da haka ya kamata a taimaka mana ko?
Gaskiya in ka ga mun taɓa ta, to an cika kuɗin nan cif sannan za mu taɓa ta.
To shikenan, yanzu ni zan tashi in tafi in yi iya ƙoƙarin da zan yi in ga cewa na ka samo kuɗin nan na kawo.
Shikenan, Allah ya taimaka.
Alhaji Buba, ni fa sayar da motar nan shi kaɗai ne mafita a gurina. Saboda samun lafiyar Bintu shine kwanciyar hankalina da iyalina. Wallahi wa appendix ne ya kumbura sosai. Sannan kuma ga ulcer har ya so mu tattaɓa mata hanji. To, ni ban san inda zan samu wannan maƙudan kuɗaɗe haka ba.
An zo wajen, yanzu ya kamata ka yi amfani da damarka.
Wace irin dama kenan Malam Adamu?
Abin da muka jima muna gaya maka, ka biyo hanyar mu kawai, da tuni yanzu ka fita daga cikin wannan yanayin da ke ciki.
Look, Malam Adamu, get out of my office.
Allah ku ci zuciyarka Allah bai, Allah baka haƙuri.
Sha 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 mara hankali.
Okay, mu je na ga transformer din.
Transformer tana can a wajenmu. Tsohuwa ce irin waɗanda ake kai mana gyara.
Na san irin wannan transformer da kana so ka sayar ai. No wasting time now. I will pay you 300,000 naira cash.
300,000? Haba Onye Buci. Sai ka ce saniya? Transformer ce na ce maka ta wuta fa.
Yes, shine kuɗinsa. Kuma I will take so many risk. First, ba dole ne ta gyaru ba. Second, zan baka cash. To kuma I'm okay, forget it.
Sai ka ɗebi takardunka ka je sakatariya ka same ni a can. Ka ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Ka shiga uku ko mun shiga uku.
Sun zo sun duba ma sun ce aikin yayi kyau.
Masha Allah.
Allah bai, a yi min ahuwa. Na san na yi kuskure.
Kuskure? Ka san adadin yaran da ka hana samu ilimin da ya kamata saboda wannan halin naka na cin hanci da rashawa? Don haka dole ku fuskanci hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Ba sace ta aka yi ba. Allah bai.
To me ya faru?
Ni ne na shiga wata 'yar matsala sai na yi amfani da ita.
What?
Wallahi ban aikata wannan abu don san raina ba. Yarinyar guri na ce take tsakanin rayuwa da mutuwa. Ba ni da zaɓi. Shi ne yanzu ni dai na kawo kaina a kai ni gaban hukuma. In yi so a yi min hukunci akan wannan laifi da na aikata na cin amanar ƙasa.
Ya isa mala.
Amma ka sani tun da ka kawo wannan kes ɗin a gona, insha Allah ta'ala zan yi maka adalci, in yi maka hukunci daidai da laifin da ka aikata.
Za ka ce baka san me ya faru da ni ba ne? Wannan shine sakamakon abin da kuka yi min kenan.
In tsamiyar boka ne akan kirayya, sai dai ki ta ƙariya.
Yawan yawan nasarar da muke samu da kai gacin da muke akwati muke sata.
Okay, don't you. What?
Ni ne naku Sahabi Madugu ɗauke da wani sabon shirin na Keke da Keke. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa wani bawan Allah da baya so a bayyana sunan shi a asibitin Alfawa ya bayyana mana cewa batun samun wutar lantarki tsaye ya sai abin da hali yayi. Domin kuwa ana karkatar da kuɗin man injin ba da wutar zuwa ga aljihun masu uwa a gindin murhu. A cewar jami'in asibitin ya ce manyansu ne suke sama da faɗi da kuɗin man injin ba da wutar da ake warewa. Wani mutum da ke zaune rashe-rashe a gaban gawar matarsa yana ta rusa kuka ya bayyana wa shirin Keke da Keke cewa ƙarya ce kawai, babu komai a cikin asibitocinmu, domin ga matarsa nan kwance ko gado ba a bata ba, har rai ya halinsa ta mace akan titi kamar akuya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa an yanka ta tashi, domin kuwa saurayin nan da ke ƙoƙarin satar yara wanda aka babbake shi kamar ganda ya yi mana bayanin wanda ya sa shi wannan mugun aiki.
Muna aikin kama yara.
Hakanan shi kansa wanda wato ya sa shi wannan mugun aiki za ku ji cewa ya zo hannu a halin yanzu kuma ya yi mana bayani da bakinsa.
Wai da gaske ne an sallame ka a wajen aikinka?
Yes, of course. Na rasa aiki ne.
Kawai daga faɗin gaskiya?
Kin tafka kuskure, ba ƙaramin kuskure ba, amma me ya kai ki tsoma baki har a zagi gwamnati da ke?
Wallahi ni ba na yi da niyyar cin zarafin gwamnati ba ne.
Duk wannan karatun da ke da duk wannan shekarun da kika kin yi a banza, kin yi a huhun ma'ahu.
Oga, amma muna da kuɗin za mu biya ta?
Ina kuɗin da na ga ka ansa a hannun waccan mota da ta wuce?
It's just 15 naira.
50 naira?
Don't worry, muna kan titi. Za mu samu.
La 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 la, oga, wannan me ɗauko ne jini ke zuba haka?
Calm down, calm down, calm down, calm down. What? Kana oga ne? Ka ɗauko mace mai ciki. Ita haihu cikin motar ɗan ya faɗo, motar ya taka ɗan, ka kashe ɗan kenan. This is murder. Let them come down.
Thank you.
Je ka rufe boot.
To, officer.
Ku yi haƙuri, duk waɗanda suke ɗauke da makamai su ajiye, ba ma son tafiya da makami. Siyasar mu mai tsafta muke yi, ba ta rigima ba, ba ta tashin hankali ba, ba ta tada zaune tsaye ba.
Yawa, ga mu nan mun taho.
Wasu wa da sama na yi wa wurin.
Saboda jiha ta lalace sai ka biyo musu kai ma ka lalace?
A imanin mutum baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Saboda haka jama'ar jihar nan suna cikin wani yanayi na rashin ruwa, wuta, asibitoci ba magani, mutane suna ta mutuwa lokacin mutuwarsu ba ta yi ba. Dole mu tsaya mu yi abin da ya kamata.
Amma dai exam ɗin gobe kai za su ƙara turo mana ko?
I'm sorry, my dear.
Malam, menene haka?
Ke, in ke ƙara ɗaga murya wani ya ji mu a waje, na rantse da Allah sai ne miki abin da ake wa kaza.
Malam, dan Allah kai haƙuri.
Zan fita yanzu, amma miƙo min wannan jaka. Miƙo min ita! To wannan abin ya tsaya da gani sai ke. Idan kika sake na ji shi a rediyo ko a gidan talabishin ko wannan munafikin program ɗin da kike yi kina tara matan ƙauye suna zuwa suna cin mutuncin manya. Na rantse miki da wanda ya halicce ni sai na yanka wannan ɗan naki.
Korata za a yi a makaranta.
Za a kore ki daga makaranta ko kuma an kore ki daga makaranta? Ban fahimta ba.
Za a kore ni. Da an gama jarabawa za a kafa suna waɗanda suka sace amsa.
Yanzu ke Fa'iza baki da ƙoƙarin da zaki iya jarabawa da kanki?
A'a, a'a, da Allah dakata, dakata da Allah. Sata an samu a ci jarabawa ai ƙoƙari ne. Ke bari in gaya miki wani abu. Ko mu a siyasa yawan yawan nasarar da muke samu da kai gacin da muke akwati muke sata. Wani abu ne a ciki? In ka saci akwati, ka kai nasara, ka samu matsayi, ka shiga ofis, shikenan fa.
Amma Alhaji, tsakani da Allah, satar amsa kuma.
Abin da gaya mata kenan ce ta ga bata gane ba ta sai da ta fita.
Amma dai haka bai dace ba, Alhaji.
Ba wanda isa ya kore ta a nan garin da ina gaya miki, ba wanda isa ya kore ta.
Duk shekara sai an yi bajet na kuɗin NEPAn nan. Amma sai ka rasa wai kuɗin ina suke tafiya.
A to ai ba ma ta masu ba da wutar ba, su ma ma'aikatan wutar da suke zuwa karɓar kuɗi, ai cin hanci ya shiga tsakaninsu. Saboda za a shigo unguwarku ba rasiti, babu takardar shaidar ka biya. Kai ba ma sa so ka biya ta ka'ida, gwanda ka ɗan ba su na goro don a tsallake gidanka ba a yanke maka ba. Misali. Ikon Allah. Ana zancen su gashi sun takure mutane.
Gaskiya ne.
Haba Fa'iza, tsaya mana, tsaya mana. What is this?
Haka ka so, haka ka nema.
Kin gane, yanzu ba wannan ba. Okay? Let's go inside.
Yanzu a ce ina da kaman kai a cikin makarantar nan a ce wai an kore ni?
Fa'iza.
Malami ne kaman ka, tsoron shi ma kake ji?
Ko shi ya kama tana malpractice, to ta tafi kenan, ba za ta dawo ba.
Kana nufin ka ce ni ma ba zan dawo ba kenan?
A'a, ba haka nake nufi ba.
Ya rage naka, ni dai wallahi ba za ka ƙara ganin ƙafafuwana a cikin gidan nan ba har sai ka biya min buƙatata.
Me haɗinka da Yakubu Kaf gwamna?
Wannan wace irin tambaya ce? Idan kuma zaki ji da'iman.
Ka ga dai halin da yake ciki. Dole ne sai ya samu kulawa ta musamman game da karatunsa.
That's good. To amma daga nan kuma ina zaki je?
Zan je gurin aiki saboda ka san yau ina da recording.
Daga makarantar su Aiman ban yadda ki je ko ina ba.
Saboda me?
Saboda haka na tsara.
So kake yi in gujewa hanyar gaskiya kawai. Saboda kamar yadda ka guje mata kai. To ni gaskiya ba zan iya ba. Saboda na tabbata abin da nake bai saba wa ka'ida ba.
To gaskiya ni na gaya miki Hindatu. Ba na son ki ci gaba da wannan aikin. Idan kuma ba haka ba.
In ba haka ba sai me? Na ce maka sai me?
Shikenan Hindatu. Ki saurare ni.
Ta yaya zan saurare ka? Bacin ka zaɓi ƙarya akan gaskiya. Ni dai na faɗa maka tun wuri ka gaggauta zuwa ka nemi gafaran Malam Adamu tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Insha Allahu shiri ne da zai ɗauki nauyin duk wata mace da ta haihu a asibitin gwamnati na garin nan Alfawa.
Kai! Likita, yanzu kai dan rashin mutunci haka ake tashin mara lafiya? Saboda kai baka da mutunci? Eh?
Suna na Sambo. Samba likitan ƙashi. Yanzu zan aika ka inda ka aika yata. In ya so in ka ji ka ce mata mahaifinta yana gaishe ta. Kafin Allah ya kawo mu.